Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 8. Washe gari da safe ma aka kawo musu abinci, nan ma suka ƙi ci. Amma ko 12 ba a kai ba, Abida ta ɗauka ta fara ci, tana ci tana kuka domin yunwa ta ci ƙarfinta. Ta dage shi ma sai ya ci, ya yi rantsuwa akan sai dai ya mutu wallahi, amma ba zai ƙara cin abinci a gidan nan ba insha Allahu. A ranar ne ma suke magana akan kuɗaɗensu, da ma dai babu wanda zai duba musu jaka. Abida ta ce babu wanda zai san inda suke. A washe garin ranar ne kuma mutanen da suka musu wannan abin suka ƙara taruwa aka kwance su, nan ma aka musu faɗa da sake tunasar da su su ɗin suwaye. Suna shiga ɗaki kowa ya bi su da kallon banza. Abbati ya ɗauki bokiti ya yi wanka ya sauya kaya, ya ce ta je ɗakin su ta yi wanka yana jiranta. Tana shiga ɗakin ta ci karo da Hafsa za ta fito. Hafsa ta ce sannu Abida, ta amsa tana wucewa, sai ita ma ta koma ɗakin. Abida ta zama abin kallo a gurin 'yan ɗakin har ta yi wanka ta fito, wasu na tsaye suna kallonta. Ganin haka ya sa ta kutuntuma musu zagi, hakan ya sa suka dare daga gurin. Hafsa ta ce Abida, don Allah akan abin da kika gani ranar wallahi. Ta ja tsaki ta bar ɗakin, sai ta biyo ta da gudu. Abida ta tsaya. Hafsa ta ce wallahi gaskiya zan faɗa miki. Ta ce Hafsa, ba na son jin komai don Allah ki rabu da ni. Tana faɗa ta bar gurin abunta. Ko da ta shiga ɗakinsu, Abbati ta samu yana cin abinci. Har ta zo za ta fara ci ya miƙa mata nata. Da ido ta tambaye shi a ina ya samu. Ya ba ta amsa da cewar ta gama ci tukun, ba tambaya ba. Sai da suka gama tas kafin ta sake tambayarsa. Nan ma bai ce mata komai ba. Hakan ya sa ta share kawai, ta hau kan gadon da har ya share ya kaɗe ta kwanta. Minti kaɗan kuwa barci ya gaba da ita. Abbati dai ya yi wani sanyi sosai, ya hau gadon shi ma ya kwanta a kusa da ita. Kasancewar gurinsa take kallo ya sa shi ma ya kafe ta da ido. A zahiri ita yake kallo, amma gaba ɗaya tunani yake yi. Tabbas, dole ana yin wannan zaɓen su bar gidan nan, su je su sayi gida, kuma dole su nemo wani kuɗin da za su ƙara, don ya san gaba ɗaya kuɗin hannunsu babu yawa, don ma ba su san ya ake sauya wannan dala ɗin ba. Juyin da ta yi ne ya dawo da shi zahirinsa, ya zuba wa fuskar ta ido, ganin yadda ta ɗan faɗa na rama. Hannu ya kai ya taɓa bakinta da yake a buɗe tana barci, sai dai kafin ya taɓa ya ga ta rufe bakin kuma ta buɗe ido. Suka haɗa ido, sai suka zuba wa juna ido kowa na tausayin kansu. Hawaye ne suka gangaro daga idanunta, ya shiga share mata ba tare da kowa ya yi magana ba. Har cikin ransa yake jin tausayinta, jinta yake kamar jininsa, ko ƙanwarsa ta jini, baya jin zai mata irin son da yake wa Abida. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya. Kwana 5 da faruwan abun aka ci gaba da basu abinci, shi ma Abbatin dole ya koma ci, domin basu da kuɗin da za su saya, kuma an hana su fita. Yau zaɓe saura kwana 10, kuma ana ta tunatar da su wanda za su zaɓa. Haka a cikin gari ma ko'ina ana ta shiri, su ma 'yan takarar suna ta ci gaba da shirin wannan babban lamarin. Ɓangaren Alhaji Madu kuwa, duk yadda ya kai ga dakatar da dawowar Bilal, amma ya ce shi fa sai ya dawo, hakan ya sa dole ya haƙura akan ya dawo ɗin. Kasancewar yau da yamma jirgin su zai sauka, hakan ya sa tun safe ya gama haɗa wanda za su je tarirarsa. Gefe ɗaya kuma suna da mitin ƙarfe 2 da 'yan jam'iyyarsu, domin ana so a tattauna akan yadda kowanne mazaɓa za su kawo akwatinsu yadda ake so. Kasancewar zaman har da mai girma gwamna za a yi, ya sa bai ba da uzuri ba, dole ya zauna a yi da shi. Sai dai ana yi yana duba lokaci, domin yana tsoron Allah yana tsoron wannan shegen yaron da ke tare da Bilal, kar a haɗa baki a cutar masa da yaro, ko kuma kar ya zuga shi su wuce gurin shashanci daga dawowarsa. Maganar ɗauko Abida kuwa, tuni ya ce gaba ɗaya ma a haƙura har sai an yi zaɓe, kasancewar su Man da Mane sun je gidan har sau 2 kuma sun samu labarin abin da ya faru da su. Ko da suka sanar masa ya ce to a bari har bayan zaɓe, idan ma shi ne ya ci, to ya samu hanya mai kyau da zai tuhume ta. Sosai mitin ɗin ya ɗau zafi, gwamna da kansa yake tabbatar musu da cewar ko da rikici ne da tashin hankali ne, kowa ya kawo akwatinsa. Duk wanda ya ga an fi su ƙuri'a, to ya sa yaransa su tada hargitsi a gurin. Ba su tashi a wannan mitin ɗin ba har sai da kowa aka girgiza masa akawunt daga hannun gwamna. Misalin ƙarfe 4 suka tashi daidai, hakan ya sa ya nufo gida ya shirya, ya saka babbar riga, ya haɗa kan 'yan rakiyar da za su tafi. Aƙalla motoci sun kai 10 suka isa filin jirgin da ke babban birni na garin Yalwa. Sai da suka yi tsayuwar minti 20 kafin jirgin ya bayyana. Ko a cikin filin jirgin ma sai girma ake bashi. Ma'aikata kuwa sun zagaye gurin da yake kowa ya ɗana bindigarsa.
Sai da kowa ya gama fitowa daga cikin jirgin kafin wani siririn saurayi fari ya sako kai. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka kasa gane mace ne ko dai namiji, kasancewar zubin halittar tasa. Hannunsa ɗaya riƙe da wata ƙaramar jaka, ɗayan hannun kuma wayoyi ne guda biyu. Sai da ya gama fitowa kafin Bilal ya fara fitowa shi ma. Shi ma fari ne, sai dai ba fari sosai ba. Daga shi sai wata singlet da wando tirikwata. Jikinsa duk ya sha zane-zane na 'yan gayu. Kyakkyawa ne na gaske, domin ba su yi kama da Alhaji Madu ba ko ta wacce siga. Da alama dai kamar uwarsa ya ɗauko. Yana tsaye akan matakalar jirgin, ya buɗe murya ya ware hannayensa yana kiran Daddy. Da ƙarfi ya furta, "Daddy, I miss you." Ya faɗa kuma ya sauko da gudu, ya faɗa jikin uban nasa ya rungume shi. Ya ɗago suka tafa ya ce, "Sorry Daddy, kawai na yi kewarka ne fa, shi yasa na ƙi yarda." Alhaji Madu dai sai murmushi yake yi. Bilal ya dubi wannan mai zubin matan ya ce, "Alu, baka gaida Daddy ba." Ya faɗa yana nuna masa Daddy ɗin. Cikin wata murya sak ta ‘yan mata ya ce, "Good evening, Daddy." Alhaji Madu ya kawar da kai ba tare da ya amsa ba. Bilal ya ce, "Daddy, ana magana fa." A dole ya amsa, yana kama shi akan su shiga mota. Sai dai kamar yadda ya sani, dole mota ɗaya za su shiga da Alu ɗin. Hakan ya sa bai tsaya yin musu ba, suka shiga suka bar filin jirgin. A cikin mota suna tafiya Bilal ya juyo ya kalli Alu, ya ce, "Ka sanarwa da guys cewa na dawo, duk su zo a haɗu a gida." Yana faɗa kuwa Alu ya fito da waya ya fara kira, yana sanarwa har suka isa. Sun zo za su shiga cikin falon, Daddy ya kasa haƙura ya juyo ya kalli Alu, ya ce, "Ka jira shi a nan, za mu yi magana ne." Alu da tuntuni magana ke masa tsalle a baki, ya ce, "Your Excellency, Alu ce fa, amintacciyar Bilal. To me ban sani ba, ko bana nan aka yi abu sai na sani, kuma ni ai na fi ƙarfin jira a waje wallahi, darajata ta zarce haka sau 100,000." Alhaji Madu zai yi magana Bilal ya ce, "Come on mana Daddy, Alu ne fa, one of my best friend." Haka dole ya yi shiru Alu ya wuce. Ɓangaren Sef kuwa, duk wani babban blogger da ke da mabiya a shafinsa sai da ya gayyato shi. Haka ya tara 'yan social media 'yan uwansa sama da 50, ya raba musu kuɗaɗe masu yawa akan kowa ya tallata Alhaji Madu, amma ba tare da zagi ko cin mutunci ga mahaifin nasa ba. Kawai dai burinsa a tabbatar da cewar ya sake faɗuwa a wannan karan. Zaɓe ya rage saura kwana 8 suka fara aiki. Ko ina a social media sunan Alhaji Madu ne, ana ta nuna wa mutane cewar ya fi alkhairi a kan Sadau. Babban abin da ya fi bawa mutane mamaki ma shine yadda Saif ɗin da kansa ya fito ya yi bidiyo akan jama'a su zaɓi Madu akan Sadau, da yake shi ɗin sananne ne, kuma kowa ya san shi ɗan jam'iyyar mahaifinsa ne, domin su ɗin zuri'ar babban gida ne, kuma duk wanda aka ga yana amfani da sunan Inuwa an san su ne, bare kuma shi da kowa ya san ɗan gidan Sadau ɗin ne? Ko daga kamar da suke yi ma kawai, sai dai babu wanda ya san abin da ke tsakaninsa da mahaifin nasa. Sosai Saif Sadau ya dinga yabon Alhaji Madu da irin alkhairi da kuma taimakon da yake yi, ko sau ɗaya bai aibata Sadau ba, haka bai ce komai a kansa ba, kawai dai cikin farin ciki yake wayar wa al'ummar Yalwa kai akan su zaɓi alkhairi. Lokacin Hajiya Zinaru tana tare da baƙi, ta ga ana ta kiranta a waya, hakan ya sa ta ɗauka aka faɗa mata abin da ke faruwa. Hakan ya sa ta sallami baƙin ta kunna TV. Kallon ɗanta take yi yadda yake magana cike da jin daɗi, yana tallata abokan takararsu. Zuciyarta ce ta yi zafi sosai, a ranta tana jin lallai Saif ya tabbata bai da hankali. Inna lillahi kawai take iya ambata ganin bidiyo ɗin har kusan minti 10. Tana cikin kallo Safiya ma ta sauko, ita ma ta bawa idanunta abinci. Kafin ma ta yi magana sai ga Sadau ya shigo gidan hula a hannu. Daidai lokacin da Saif yake cewa, "Na san za ku yi mamakin ganin ina tallata wani maimakon mahaifina. To ba abin mamaki ba ne, domin shi zaɓe kowa yana da ra'ayin zaɓar wanda ya ga dama. Sannan shi zaɓe ana duba cancanta ne, wanda aka fi ganin zai yi adalci da kuma daraja mutane, wanda ake da tabbacin zai iya yin jagorancin al'umma babu son zuciya, kuma wanda ya ɗauki mutane a matsayin bayin Allah masu karamci, wanda yake ɗaukar mai kuɗi da talaka, mai gata da mara gata a matsayin abu ɗaya, baya kallon su da wata nakasa ko ƙasƙanci. To tabbas mai wannan zuciyar shi ya dace a bi." Alhaji Sadau ya jefar da hularsa ƙasa yana dafe kai. Hajiya Zinaru ta kurma ihu tana faɗin, "Saif ya kashe su." Wayarsa ce ta fara ƙara, ya duba ya ga daga shugaban jam'iyyarsu ne. Yana ɗaga wayar aka ce masa yanzu ya zo, ana neman sa a jam'iyyarsu. Haka kuwa bai tsaya sanarwa Zinaru ba, ya fita da sauri.
Sai da ya je zai shiga mota ya tuna babu hula a kansa. Hakan ya sa ya dawo gidan da sauri, yana jin yadda Zinaru take amsa waya tana kuka da ƙarfi kamar wanda aka yi mutuwa. Sosai wannan bidiyon ya tada ƙura a cikin garin na Yalwa, mutane ke ta yin sharhi akan maganar da ya yi. Ɓangaren Saif kuwa hankalinsa kwance, sai dai yana ta samun suka daga abokansa da kuma 'yan uwa, hakan ya sa ya kulle layinsa gaba ɗaya. Sai lokacin da yake jin ya ɗan samu sauƙi daga abin da aka masa, su ma su ɗanɗani irin abin da ya ji idan akwai daɗi. Babban burinsa ma sai an yi zaɓe sun faɗi, zai haɗa ƙwarya-ƙwaryan biki tare da abokansa kuma ya gayyaci 'yan jaridu a cashe a yi shagali. Sannan ranar zaɓe zai tabbatar musu da abin da ya faɗa ta hanyar yin bidiyo a lokacin da ya je zai dangwala wa Alhaji Madu. Sai dai Saif bai san cewa wannan abun da ya yi kuskure ne mai girman gaske ba, wanda har shi sai ya shafa ba zuwa gaba. Lokacin da Alhaji Madu ya ga wannan labarin kuwa, farin ciki kamar ya yi hauka. Hakan ya sa a nemo masa duk inda Saif yake, tabbas zai yi wannan tafiyar da shi, kuma duk abin da yake so ya faɗa zai masa. Anti Hinde kuwa, haka ta dinga sawa ana kira mata wanda ta ga ya dace ta bawa jari a cikin 'yan gidan. Kowace idan ta zo ta bata sai ta yi kuka da murna da godiya, sannan ta mata fatan sauka lafiya, domin kusan kowa ya san tana da ciki. Sai da ta tabbatar ta gama da kowa kuma, sannan ta fara tunanin yadda za ta yi da su Abbati, domin dai su take son ta bawa ATM ɗin nan, kar ta je tsautsayi ya sa Gali ya gani, ta san ta shiga goma ba tara ba. Kasancewar tun a gurin da ta sayi wayar an saita mata komai, domin sai da ya buɗe mata YouTube a gurin ta tabbatar, sannan ta sa aka saka mata kati. Jikinta har rawa yake, ta kulle gidan yadda duk wanda zai shigo sai ta sani. Ta shiga kicin ta buɗe YouTube. Sunan gidan talabijin ɗin da ta gama haddacewa ta rubuta, haɗi da sunan Saif. Da mamaki sai ta ga wani sabon bidiyo ɗinsa, ba wanda take nema ba. Da sauri ta latsa kansa, sannan ta kafe shi da ido. Tana kallon bidiyon gabanta na faɗuwa da sauri da sauri, kusan minti 10, amma sai da ta sake maimaita shi. Babu abin da take yi sai salati, domin ta fahimci komai. Kenan Saif ɗan gidan Sadau ne abokin takarar Madu? Ita bata taɓa sani ba. Eh, tabbas akwai tazara a tsakaninsu, kamar yadda mahaifiyarsa ta faɗa mata. To kenan tun wannan lokacin baya shiri da su kenan ko yaya? To saboda me? Nan zuciyarta ta bata amsa da cewar saboda ke. Ai take ta tsayar da kallon tana girgiza kai, kuma tana cewa a'a, ba haka ba ne. Sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Please Saif, iyaye ba abun wasa ba ne. Saif, ka zo na faɗa maka illar rashin iyaye a rayuwar mutum. Kar ka yi min haka. Don Allah ka dakata daga abun da kake yi." Sosai take kuka, har cikin zuciyarta take tausayinsa. To ita da ta san ma shi ɗan masu kuɗi ne haka, mai ma zai sa ta fara soyayya da shi? Ita dai ba a matsayin mai kuɗi ya zo mata ba, haka kuma ba gidan masu kuɗi ya kai ta ba lokacin da za su je gidansu. To wai me ke faruwa? Ƙarya kenan ya yi mata ko kuma dai yaya? Amma ta san Saif ba zai mata ƙarya ba, domin baya son ƙarya. Babu abin da take ganin zai kawo maslaha kamar ta haɗu da shi kafin wannan zaɓen. To amma ta yaya? Bata ma san ta ina za ta fara ba. A nan wani tunani ya zo mata, ta karanta sunansa da ake rubutawa a jikin bidiyon. Saif Sadau Inuwa. Hakan ya sa ta je ta sauke Facebook app domin dama ta fi ƙwarewa a shi. Ta mayar da tsohon account ɗinta, ta fara binciken sunan. Sai dai ta samu account da yawa masu irin wannan sunan, kuma kowanne hotonsa ne a kai. Da alamu dai irin mutanen da suke ƙirƙirar account da sunan wani sananne ne. Haka dai duk irin wannan sunan sai ta yi tagging ɗinsa, sai kuma wata dabara ta sake zuwar mata, ta rubuta sunan wannan gidan talabijin ɗin. Ai kuwa sai gashi, ta shiga ta yi following ɗinsu, sai kuwa ga bidiyo ɗin nan a sama. Comment section ɗin kawai ta shiga, a nan ne ta ga asalin account ɗin nasa, domin mutane na ta tagging ɗinsa, wasu su zage shi, wasu kuma su yi ta saka masa albarka akan yadda ya fito ya faɗi gaskiya. Irin maganganun da mutane ke yi ya sa ita da kanta ma take ganin ai ko da Saif bai fito ya yi wannan abun ba, to fa al'umma sun fi son Alhaji Madu, kasancewar yana da kirki, kamar yadda ake faɗa a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Shi kuwa mahaifin Saif bata ma taɓa ganinsa ba sai a hoto, amma haka kawai ta ji shi take so kawai, saboda shi ɗin mahaifin Saif ne. Kai tsaye account ɗinsa ta shiga, sai ta ga rabonsa da hawa online ma yau kwana 2, sai kawai ta masa sallama sannan ta fita. Ta shiga cikin profile ɗinsa, tana duba posting ɗinsa da kuma hotunansa. Tana cikin kallo ta ji ana buga gidan nata da ƙarfi. Hakan ya sa ta fita da sauri ta kashe wayar, ta je ta ɓoye ta. Sai lokacin ma ta kula da yadda lokaci ya ja.
Gashi ko gidan bata gyara ba, bare a yi maganar abinci. Addu'a take Ubangiji ya sa ba shi ba ne ya dawo a irin wannan lokacin. Tana buɗewa ta same shi tsaye, ya jingina da bangon gidan yana jiranta. Kafin ma ta yi magana, ya ce, "Wai me yasa yanzu kika tsiri rufe gida ne? Kullum sai na zo na yi ta bugawa har sai lokacin da kika ga dama za ki buɗe? Ko gidan na ubanki ne? Ko mun haɗa kuɗi mun saya da ke ne?" Ta yi shiru tana addu'ar kar ya shiga gidan. Ya ce, "Dalla gafara min hanya, wawuya kawai mara hankali. Allah ya sa na sake dawowa gidan nan da rana irin haka, na ga gidan a rufe. Wallahi sai na tattaka ki ‘yar ƙauye kawai. Ko uwar me ma zai sake rufe gida da ranar Allah oho." Ya bangaje ta ya wuce. Ta juyo ta bi bayansa kamar mara gaskiya. Ɗakinsa ya wuce, ita kuma ta fara sauri tana ɗan kawar da wasu abubuwan, domin ta kula kamar dai sauri yake, hankalinsa bai ga gidan ba. Domin ba laifi Gali akwai tsafta, ko yaya ya ga abu na datti to fa sai ya sa ta kawar. Kuma ko a jikinsa ta tabbatar yana da tsafta. Ya ɗan daɗe a ɗakin lokacin har ta gama gyara falon sannan ya fito. Har zai fita, sai kuma ya dawo da baya ya kalle ta tsaye ta takure guri guda, hannayenta a baya kamar wata baiwa. Duk da dama yawanci idan yana gidan haka take yi, amma sai ya yau ɗin ya ɗan sha bamban. Hakan yasa ya ce, "Hinde, baki da gaskiya, me kike ɓoye min?" Ya faɗa da tsawa yana dosarta, sai ta fara girgiza kai kawai ta kasa magana. Ya je har gabanta ya zagaye ta, yana duba jikinta ko zai ga ta ɓoye wani abun. Ya finciko hannunta, ya ga ba komai. Ya ɗage rigarta har sama, nan ma bai ga komai ba. Ita dai tana tsaye kamar an dasa ta. Sai kuma ya juya zai fita ya sake juyowa. Ya ce, "Kin gama abinci?" Take hantar cikinta ta juya daga sama zuwa ƙasa. Ta girgiza masa kai a hankali. Ya ja tsaki kawai ya bar gidan yana banko mata ƙofa. Yana fita ta sauke ajiyar zuciyar da ta tsaya mata tun ɗazu. Ai kuwa ta yi sauri ta shiga kicin ta ɗora ruwan zafi. Idan ta ɓangaren abinci ne, to alhamdulillah ba su da matsala domin komai suna da shi. Kasancewar Gali yana tare da 'yan siyasa, sannan kuma yana da ɗan ƙaramin shago a kasuwa na sayar da su zanin gado da labulaye har da zannuwa. Kuma shi ya bar mata ragamar dafa duk abin da take so, domin shi bai da zaɓin abinci, komai yana ci. Tun farkon aurensu da take tambayarsa abin da za a dafa, ya ce mata ta daina, amma ta kasa dainawa, sai da ta sha mari kafin ta tabbatar. Shi yasa yanzu ko da wasa ba ta taɓa tambayarsa komai, ko da abu ne ya ƙare, kamar wani maye sai dai ta ga ya siyo, domin ba ta iya faɗa masa. Haka ita ma tana yin kitso na kuɗi sosai, kuma mutane suna zuwar mata, don ma ba ta samun lokaci sosai, kuma bai taɓa hana ta ba. Sai dai fa idan ta sake ya ga gashi a abinci ko ya dawo gidan ya gan shi a ranar za ta gane Allah da girma yake. Tana cikin aikin yara kusan shida 'yan mata suka zo gidan, dukkaninsu za su yi sa'a da Abida. Hakan yasa duk ta raba musu aikin gidan, ita ma ta ci gaba da yin wani. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa suka gama, ta zuba musu a faranti, sannan ta ba su wanda za su tafi wa da su Abbati. Kafin a yi sallar magariba ya dawo gidan riƙe da manyan ledoji guda uku. Lokacin ta yi wanka ta gyara ko'ina tana zaune, ta kunna TV tana sauraron azkar ɗin maraice. Ya turo ya shigo babu ko sallama, kamar dai yadda ya saba. Ta miƙe da sauri tana masa maraba. Ya ajiye ledojin a tsakiyar falon ya zauna akan kujera, ita kuma tana tsaye ƙiƙam. "Kawo min ruwa," ya faɗa da wata murya ta daban, ba wacce ya saba magana da ita ba. Sai da ta kalle shi kafin ta ɗauko masa ruwa ta bashi, ya ɗaga, bai ajiye ba sai da ya gama da shi. Ta zuba masa ido ganin yana zufa. "Zo nan," ya faɗa yana ya kuto ta da hannu. Ai kuwa ta fara takowa a hankali har gabansa. Ya nuna mata kusa da shi ya ce, "Zauna." Ya sake faɗa yana buɗe ledojin da ya shigo da su. Hinde ta zauna tana jinta a takure fiye da kullum. Ita bata ma saba zama kusa da shi haka, kamar jikinsu zai haɗu ba. Shi yasa ta ji gaba ɗaya falon ya yi musu kaɗan. Ya ciro wata farar leda ya jefa mata. Wace irin leda ce Gali ya jefa wa Anti Hinde a wannan yanayi mai cike da tsoro da ruɗani? Shin akwai abin da ya gano ne? Ko kuma wani sabon abu ne zai sauya rayuwarta gaba ɗaya? A gefe guda kuma, dawowar Bilal tare da Alu ta fara girgiza gidan Alhaji Madu, yayin da bidiyon Saif ya haddasa wani irin gobara a siyasar Yalwa. Amma shin Saif ya san irin ƙofar da ya buɗe wa kansa ne? Ko kuwa yanzu ne matsalarsa ta gaskiya za ta fara? Abbati da Abida kuwa, shin za su iya jurewa wannan rayuwar da ake musu kallon ba kowa ba, ko wata rana za su gano abin da zai sauya makomarsu har abada? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin abubuwa sun fara ɗaukar sabon salo mai cike da tashin hankali. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta.
Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.